Masana harkokin tattalin arziki na ganin cewar da Najeriya ta yi amfani da basussukan da aka bata wajen ayyukan ci gaban tattalin arziki, da akwai yiwuwar a iya yafe mata. Madadin hakan, sai mahukuntan ƙasar suka riƙa amfani da basussukan wajen siyan ababen more rayuwa na gwamnati. Dr. Abdul Nasir Turawa Yola na Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da MAB Hausa.
Ɗaya, in muka duba da cewa ba a jima da yafe wa Najeriya bashi ba, lokacin Obasanjo an yafe wa Najeriya bashin nan, aka ci gaba da cin wannan bashi ba tare da an yi amfani da kuɗaɗen da aka ce bashi wajen inganta tattalin arzikin Najeriya ba. An yi amfani da wannan bashi wajen al'amura na siyasa, kashe kuɗi a majalisu, siyan motoci na alfarma, siyan jiragen shugaban ƙasa, siyan motocin alfarma ga shugaban ƙasa, kashe kuɗaɗen. Ka duba budget wajen ciyarwa a fadar shugaban ƙasa da waye. Bana tunanin duk ƙasar da take buƙatar a yafe mata bashi za ta dinga yin wannan. Kuma a idon duniya, Najeriya ba ta cikin talaucin da za a ce a yafe mata wannan bashi, saboda an duba yadda shugabanninta suke kashe kuɗi, suke yin abubuwan da su a su ƙasashen da suka ba da bashin ma shugabannin ƙasar su ba sa iya yi. Saboda haka.
Dr. Abdul Nasir Turawa Yola kenan a zantawarsa da MAB Hausa.